Kuma kafin mu je, mu lura da wani abu. Lokaci yayi, wannan babu shakka. Lokaci yayi malamai, 'yan boko, dattawa, a zo a yi karatun ta natsu, a tsunto matasa masu natsuwa, a tura su wakilci da inda za a gyara al'amura na ƙasar nan. Ana ganewa? Yana da kyau malamai, malamai, ina ƙara faɗin wannan, malamai su sani cewa lokaci yayi. ‘Yan boko masu kishi su sani cewa lokaci yayi. Hakanan dattawa, musamman na yankinmu, wallahi mu sani lokaci ya zo da za a zo a zauna a yi karatun ta natsu, a nemo matasa masu amfani, a tura su muƙamai daban-daban, ko a samu sauƙin rayuwa. Ana ganewa? Amma idan muka bar abin a ba ruwanmu, ba ruwanmu, muka koma gefe muka yi haka saboda gudun kada a zage mu, to ko ba dai makawa, in zagin ya zo, to sai an zage mu. Ko ba haka ba? Ba makawa, in zagin ya zo sai an zage mu. To kaji yake cewa wa bi qadari ma yanjahu almuslimuna fi ijadi nasin minhum ashabu thiqalin fil amali siyasi. Gwargwadon yadda musulmi ke iya samun nasara wajen samar da mutane daga cikinsu wanda suke ashabu thiqalin, masu nauyi a cikin siyasa. An gane magana? Wato ba ni ne nake so in yi magana kan siyasa ba, karatu ne yake tilasta a yi magana kan me? Kan siyasa. Eh, da za ku bani karatun alwala da ku huta shi ne, har sai mu tashi ba ruwana da abin da ya shafa harkar me ake, saboda karatu na me koyar da alwala ne, ko ba haka ba? Da na huta. Amma tunda wannan kuka bani, to shi za ku ji. Ana ganewa? Abinda malamin ne yake cewa, gwargwadon yadda musulmi za su yi ƙoƙari su samu nasara fi ijadi unasin minhum, wurin samar da mazaje, samar da mutane daga cikinsu, ‘ya'yansu wanda suke ashabu thiqalin, masu nauyi fil amali siyasi, a cikin siyasa. Yanzu su waye masu nauyi a siyasa? Shugaban ƙasa yana da nauyi don yana kan wata babbar kujera, haka ne? Mataimakin shugaban ƙasa shi ma yana da nauyi don yana kan babbar kujera. Shugaban majalisar dattawa, ana gane magana? Shi ma yana da nauyi a siyasa. Haka nan ka ci gaba da kawowa. Tambaya shine, waɗannan mutane da suke kan kujerun nan, idan ba guda ɗaya ba, kusan manyan ƙasan guda uku duk musulmai ne. Haka ne ko ba haka ba? Shugaban ƙasa menene? Mataimakinsa menene? Shugaban majalisar wakilai menene? Musulmi. Tambaya shine, ku musulmi naku ne? Tambaya ce. Yanzu idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah, shugaban ƙasa yana wakiltar musulunci? A'a, tsakani ga Allah ake magana, domin ni ba sai kun ba amsa ba, ka bari ka bayar a kabarinka. Ko ba haka ba? Idan aka tambaye ka tsakaninka da Allah, mataimakin shugaban ƙasa yana wakiltar musulunci? A'a. Shugaban majalisar wakilai yana wakiltar musulunci? A'a. Shi ko dama na dattawa kun mai sadaka kujeran ne saboda iya munafunci. To wannan mu bashi gefe. Ko ba haka ba? Sadaka kujera aka yi masa saboda munafunci. Eh, inda ba haka ba, ba zai hau ba. Domin me suke cewa? Democracy is a game of numbers.
Magana ake in kun fi mu yawa ku yi, in mun fi ku yawa mu yi, magana ce ta ƙuri'a a demokaradiyyance. Eh, da yake mun ɗan shiga demokaradiyyar kaɗan, kuma muna bin abin da ake yi. To kaji, ai mu a fili muke yi, kuma ba ma ƙwanmu sai da zakara. Wannan jam'iyyar matasan da ka gani, to ina cikinta 100%. Ko ba ka gane ba? Jam'iyyar matasa ni memba ne a cikinta, kuma da ni ake tafiya. Kuma saboda irin wannan aikin so ake a karɓe gwamnatin daga makafi waɗanda ba su gani. Wannan jam'iyyar matasa, to da matasan za su tsaya su gyara harshensu, su gyara tunaninsu, su gyara niyyarsu, gara wannan jam'iyyar matasan so dubu da waɗancan wanda ba su gani. Kun gane makantar su? Ba su leƙawa su ga ƙasashen makwabta suna ci gaba, mu ma ya za a yi mu ci gaba? A'a, su abin da suke so kullum a yi mai, a yi baya. Tun daga yaushe ake cewa gara jiya da yau, ko ba haka ba? Gara jiya da mai da yau. Abinda malam yake magana a nan, gwargwadon yadda wato musulmi za su dage su samar a cikinsu waɗanda suke da nauyi a siyasa. Kun gane maganar malam? Su samar da 'ya'yansu. Kenan ya kamata wanda yake shugaban ƙasa a yau ɗanku ne. Ban ga dalili ba ƙungiya irin Izala za ta zama 'yar amshin shata. Ƙungiyar Izala a siyasar Najeriya ta wuce zama 'yar amshin shata. Kamata ya a ce Izala tana da 'yan takara da suka yi takara kuma suke kan manyan mukamai, ta yadda wanda yake kan wannan mukamin shugaba na iya kiransa ya ce abu kaza muke so a yi, kuma a yi shi. Ba a wayi gari shugaba yana roƙo a mai kaza ba, a'a, shugaba ya wuce roƙo, domin ɗansa ya ajiye a wurin. Kuna gane karatu? Ba fa ni nake karatun ba, fassara nake. Ku gane matsalar, kada wani ya kai ni gaba. Idan kuma in sauka, to dai ba laifi wani ma ya zo ya fassara, mu ji ya zai fassara. Amma dai karatun gashi a me? A littafi. Matsalar littafi kenan. Sai dai ka canja mai karatu, amma ba ka canja mai yawa, bai yiwuwa. Kana ya canja mai karatu da gudu, ka kawo duk wanda za ka kawo. Eh, Allah ta'ala muke roƙo ya gyara zuciyarmu, ya kuma ɗora mu akan abin da yake daidai. To ƴan uwa, wannan ɗaya ne daga cikin bayanan da shi malam ya kawo. Ku samar da 'ya'yanku. Tambaya shine, kun shirya? Kar ku ban amsa. Wannan jam'iyyar matasa nan wa yake cikinta? Sai an yi nisa an cika ko'ina kafin ku je ku zama 'yan dako? Kamata ya da ku za a kulla. Eh, kaga mu da muka shiga tun da asuba, duk abin da za a yi da mu za a yi. Yawwa, duk inda kaga an je taro, hotona ne ko ba za ka gani ba ko bidiyo, amma ina nan a wajen. Ko ba ka gane ba? Da kaga ana nuno matasan nan, to ni ƙa'ida ba a nuna ne, sojan ɓoye kenan. Abinda ake ce aljundiyul majhul. Yawwa, don haka ku tashi tsaye, ku daina zama amshin shata. Wani ya zo na muku bayani, yana muku lacca, ku zaɓai shi ya zaɓe ku mana. Ya za ku zaɓai? Me yasa shi ba zai zaɓe ku ba? Me ya fi ku? Ya fi ku boko ne? Me ya fi ku? Ku daina jin tsoro. Ko sakandiri kai kana iya riƙe babban mukami. Ka daina jin tsoro. In ma baka jin turanci, za a nemi wanda zai fassara maka. Amma mu kai muka zaɓa. Ba a taɓa yin wani ɗan majalisa ba bai da turanci, bai fi sauran amfani ba? Eh, mara turancin bai fi amfani ba. Wani turanci kamar mangofa kuke ta kome, amma turancin banza, bai kare musulunci ba, bai kare al'ummarsa ba, ina amfanin turancinsa? Kuna ganewa? Ba turanci muke so ba. Me muke buƙata? Ka tsaya ka kafe, in za a cuci al'umma ka ce a ƙarya ne. An gane ai? Yawwa, inda muna da 'ya'yan ƙwarai a wurin, wani ya kawo mana wani Samoa agreement, maganar luwaɗi da shegantaka, a ce a sa hannu, zai ma yiwu? Saboda ba 'ya'yanmu ba ne.
Muna ganewa ai? Wannan magana wani tsoro yake ji. Wannan magana da kaje ina faɗar ta haka take. Yace gwargwadon yadda musulmi za su yi ƙoƙari su samar da mutane daga cikinsu wanda suke da thiqalin fil amali siyasi, suna da nauyi a siyasa, suna da nauyi. Musulmi a Abuja, wane ne babban ku a siyasa? Idan ma wani dattijo ya shiga siyasa, da ya canja mota sai ku fara zagin shi, da ya canja riga sai ku fara zagin shi saboda baƙin ciki da rashin mutunci. Ba haka muke ba? Ku yake wakilta, yana kare muku abin da yake kare muku. Radda Allah ya taimake shi ya canja riga sai ku fara zagin shi. Ba haka muke yi ba? Ran da Allah ya taimake shi ya canja mota, ko kyauta aka ba shi, sai ku fara zagin sa, kuna jin zafin sa. Haka muke. To mutanen da suka zagi malamansu saboda riga, suka zagi malamansu saboda mota, suka zagi malamansu saboda rufin asiri, waye ba za su zaga ba? Haka muka koma. To kuma matsalar da aka samu, malaman sai gaba suke, muna ta zagin su dai suna gaba. Eh, ku ci gaba da zagin. A to kware kuwa za su daina yin gaban ne? Ko ku tsaya inda kuke. To kaji haka tafiyar take. Gwargwadon yadda kuka dage kuka sama kanku mutane masu thiqalin fil amali siyasi, gwargwadon haka wa bi qadari ma yanjahuna fi ijadi nasin minhum, gwargwadon yadda za ku samu nasara wajen samar da mutane a cikin ku ashabu thiqalin, wanda suke da nauyi fil amali tarbawi wat ta'limi, a wajen aikin tarbiyya da kuma aikin koyarwa. Yanzu a ɓangaren koyarwa a primary school, musamman nan Abuja, kusan 90% arna ne. Ni da ka ganna na yi teaching practice a makarantu, na yi koyarwa, voluntary teacher, duk na koyar a makarantun secondary. So na ga abin da ke wajen. Samun musulmi ɗaiɗaya ne. Kenan yanzu kun ƙyale musu ɓangaren koyarwa, su ke tsara yadda za a koyar da syllabus. Sun fi ku shiga sector na education, sun ci shiga, kun ƙyale musu. Muna ganewa? Ya kamata minista na ilimi ya zama musulmi, ya zama ahalus sunna mai tarbiyya. Bari maimaita: ilimi a ƙasa ba wasa ba ne. Ministan ilimi a ƙasa ya kamata ya zama musulmi, ya kamata ya zama ahalus sunna, ya kamata ya zama mutum mai tarbiyya, saboda ilimin ƙasar na hannunsa. Ai ba ƙaramin magana ba ce ko? To amma dai abin ba haka ya faru ba mu anan. Da aka tashi, ahalus sunna suka yi ta campaign a kawo gwamnatin Buhari. Sai da aka kafa gwamnati, ɗan Shi'a na zaune, aka ɗauko shi aka ce shi ne shugaban ilimi a ƙasa. Ato kun shiga ne ba tsari. Da kun yi tsari, ƙarya ne a yi muku haka, kun wuce a yi muku haka. Kuma ya yi abin da ya yi, ya taimaki mutanensa. Da zan baje muku kolin taimakon da ya yi wa mutanensa cikin shiru, abin zai ba ku mamaki. Ya yi wa mutanensa aiki, ya yi wa aƙidarsa aiki, ya wa aƙidarsa hidima a lokacin da ku ba abin da aka ba ku. Ko ba ku gane ba? Shi yasa dole ku samar da manya. Kuna da manya a siyasa. Duk abin da za a ƙulla suna wajen, abin da za a kwance suna wajen. Ran da matasa kuka taso, kuka taso, kuka shiga irin wannan jam'iyya ta matasa, kuka shiga ko ina, idan mun ga kun shiga sai mu ba ku wuri, mun san yanzu mun samu wanda za su yi aikin. Amma in ba ku zo ba, mu za mu yi. Ko ba ku gane ba? Baiwa ce ba ku yi ba mu yi. A'a, haɗari ne. Ba ku ciki ba mu ciki, bai yiwa. Amma in kuna ganin aikin kan mu shiga, to ku zo ku ku yi. Kuna ganewa? Kowace jam'iyya, mai alade da mai kare, kowace da abin da za a kulla a cikinta, kuna wurin. A kulla da ku, a kwance da ku. Haka nan ɓangaren ilimi, ku tabbatar da kuna da manya waɗanda duk abin da ya shafi tsarin syllabus da tsarin ilimi. So nawa ake kawo ilimin jima'i makarantu, ana taka mai burki? An yi ko ba ba?
Yanzu tsarin iliminmu ai tsari ne a dai Najeriya, tsari ne da ke tafiya kan fasikanci. Ko baka gane ba ne? A to mace ta sa ɗan guntun wando. Wallahi wani lokaci yaranmu in suka fito za su sakandare, yadda ka san in dakatar da su, musamman matan, kamar in dakatar da su. Ce wannan ƴaƴanmu ne da suke fita hijaban wa niƙaban. Ni dai musamman nawa, a ce yarinya za ta makarantar islamiyya hijaban wa niƙaban, amma za ta makarantar boko yadda ka san wata akuya. Ai wannan abun bakin ciki ne. Shiga na fasikanci, na lalacewa, saboda waɗanda suke a wurin musulmai marasa amfani ne. Waɗanda suke cikin harkar ilimi daga nan FCT ko ina ma ka sani ba masu amfani ba ne, wanda za su ce a ba kowa dama ta saka hijabi har ƙasa ba za su iya yi ba, saboda suna tsoron arna. Ana ganewa? Babu zuciya, ba addini, bai ratsa zuciyarsu ba. Abinci suke nema, mayunwata ne masu neman tuwo, abinci ne gabansu, ba tarbiyya ba. To shine malam yake cewa gwargwadon yadda za ku yi ƙoƙari a cikin tsarin tafiyar ku ta sunna, ku samar da mutane ashabu thiqalin, masu ƙarfi, masu nauyi, fil amali tarbawi, a aikin tarbiyya. Tarbiyya shine education. Ana ganewa? Shine education. In aka ce wani ya karanta education, bai ma'ana ya karanta me? Tarbiyya. To a wajen tarbiyya wa ta'alimi, da wajen ainihin karantarwa na tsarin ƙasa. Wa bi qadari ma yanjahuna fi ijadi nasin minhum, gwargwadon yadda za su yi ƙoƙari wajen samar da mutane daga cikinsu, ashabu thiqalin fi shu'unil maliyyati wal iqtisadiyya, su yi ƙoƙari samar da mutane ƙwararru a sha'anin kuɗi da tattalin arziki, abin da ake ce ma tsumi da tattali, economic kenan. Economic ko? Economic shine tsumi da tattali da tanadi ko? To tsumi da tanadi, jazakallahu khairan, tanadi. An gane magana. Tambaya shine, yau in aka ce ana neman manyan masana economic, mutanenmu ne? Eh? Manyan masana tattalin arziki mutanenmu ne? Idan ba mutanenmu ba ne, to mu tashi tsaye mu samar da mutanenmu. Kun gane magana? Idan yau aka ce ana neman waɗanda suke da jari, ka je ka duba bankunan Najeriya kakaf, guda ɗaya ne na musulmi, shi ma daga bayan nan ya siya, amma ba banki ɗaya na musulmi. Ana ganewa? Ku kuna zagin juna a gefe tukun, ku gama zagin sai ku buɗe idon ku, daga nan fa kashafna anka ghita'aka, ko ba haka ba? Sai ku gane halin da kuke ciki. Tattalin arziki yana wurin waɗancan, saboda su sun iya amfani da dama. Duk wanda aka ɗora shi a wata kujera, sai ya hanga ya duba bayansa, sai ya ga hotunan wasu mutane da suka shuɗe. Shi ma ya san wata ran zai shuɗe. To daga nan sai ya fara ganin me ya kamata ya yi kafin ya shuɗe. Haka suke yi idan suka zo ofis, waɗanda ba mu ba. Ana ganewa? A ba ku shugaban ƙasa shekara 8, ku kasa ƙulla abin arziki. Ba ku gina yankinku ba, ba ku gina addininku ba, ba ku gina al'ummarku ba, sai ma ƙara jefa al'ummarku cikin fitina. A ba ku ministan Abuja shekara 8, a zo a tambaye ka ce me kai? She kuɗi sun taru na maida. Ce ka kyauta. Eh, shugaban sokwaye. Ko ba shi ne ba? Ka maida, arna su yaba maka. Ko nan Garki ka bani naira biliyan 50 ban maida ta. A Garki zan kashe ta wallahi. Eh, nemo wani ce kai me aikin da kake ban komai, ce to je ka nemo motocin kwashe bola, duk bola Garki a kwashe ta. Inda ke buƙatar kwalbati a yi, inda ke buƙatar gyaran makaranta, tuni biliyan 50 ɗin za ta shige, tuni zan kashe ta. Zo ga mutane ba kuɗi ka maida ba, abin nan bankin gaba ɗaya ka ɗauka gaba. Mutane ba ku da tunani. Yanzu ba mu ji kunya ba a ce arne wata 6 ya fi ka ƙoƙari.
Wannan arnan duk da ba mu son shi, a ba mu son shi. Ko ba gaba? Amma fa wanda ke zagin iyayenmu, matsalar mu da shi zagin iyayenmu. Tsohon mai zagin iyayenmu ne, shi yasa ba mu son shi. Amma kuma muna masa adalci a ƙarƙashin wala yajrimannakum shana'anukum. In dai aiki yake magana, aikin wannan arnan na wata 6 ya fi na wancan na shekara 8. Ko kana ce ba za mu faɗi gaskiya ba? A ya fi shi. Wancan akwai zuwa masallaci, mu ba kira ka masallaci ba. Ka daida zuwa in dai za ka yi abin da ya kamata, masallacin ka ban mu da shi. Ba gashi muna yi ba. Kai ka je ka yi inda muka aike ka, mu ka ban mu masallacin. Amma in ka zo nan me za ka yi mana? Kuna gane ba? In kuma liman za ka yi, to zo ka yi liman ɗin ni in koma can.